Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacinta. Masu kallo, ga takaitattun labaran Matashiya TV, mai karantawa Amina Tayar Muhammad Rasuwa. A yau muna Litinin 20 ga watan Shawwal shekara ta 1445 bayan jefin halitta na Muhammad sallallahu alaihi wasallama daga garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 29 ga watan Afrilu shekara ta 2024 miladiya. Gwamnatin tarayya ta fara rusa kadarorin da haƙƙin hanya ya shafa akan hanyar Legas zuwa Calabar a gaɓar teku. Ministan Ayyuka David Umahi ne ya bayyana haka cikin wata sanarwa da Minista Orji Okenna, mai ba shawara na musamman kan harkokin yaɗa labarai, ya fitar a ranar Lahadi a Abuja. Yayin da ya rage saura ƙasa da kwanaki 10 a fara jigilar alhazai zuwa ƙasar Saudiyya daga dukkan ƙasashen musulmin duniya, wata ƙungiya mai zaman kanta da ke sa ido da kuma bayar da rahoto kan harkokin aikin hajji, IHR, ta yi kira ga Hukumar Alhazai ta ƙasa NAHCON da ta sanar da duk ranar da za a fara jigilar maniyyatan Najeriya zuwa Saudiyya. IHR ta ce kusan dukkan manyan ƙasashen da za su yi jigilar maniyyatan aikin hajjin a bana sun sanar da ranar da za su fara jigilar maniyyatan daga ƙasashensu. Wata kotun tarayya da ke a Kaduna ta ci tarar 'yan sanda naira miliyan 300 kan 'yan Shi'a uku da ake zargin jami'an sun kashe a Zaria a shekarar 2022. Kotun, wacce ta yanke hukuncin bisa la'akari da sashe na 33 da 38 da sashe na 40 da 42 da kuma sashe na 46 na kundin mulkin ƙasar na shekarar 1999, ta ce za a biya iyayen yaran da aka kashe diyya. Wasu da ake kyautata zaton 'yan bindiga ne sun kai farmaki da daddare a unguwar Dutse Makaranta da ke ƙaramar hukumar Bwari a babban birnin tarayya, inda suka yi garkuwa da aƙalla mutane biyar. Daga bayanan da aka samu, 'yan bindigar sun afkawa al'ummar ne ta wani yanki mai tudu daura da yankin Mpape a cikin babban birnin tarayya Abuja. Rundunar Sojin Saman Najeriya ta yi nasarar hallaka 'yan ta'adda tare da lalata maɓoyarsu a jihar Neja. 'Yan ta'addan dai su ne suka kai hari tare da kashe sojoji shida a ƙaramar hukumar Shiroro ta jihar Neja. Duka duka a nan takaitattun labaran yanzu, a madadin wanda ya tace zo gare ku, Abubakar Murtala Ibrahim. Sunana Amina Mamar su nake cewa mu lafiya.